Kenan ga kanin labarin da muke da su. Faransa ta dakatar da bayar da biza a ofishin jakadancinta da ke ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Bangarorin da ke rikici da juna sun amince da haɗa kai wajen taimakon dubban mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a Libya. Sannan bakin hauren da suka tsira daga kifewar kwale-kwalen da suke ciki sun maka ƙasar Girka a kotu. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Faransa ta ce ta daina bayar da takardar biza a ofisoshin jakadancinta da ke ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar, tare da dakatar da duk wasu ayyuka da suka shafi musayar al'adu a tsakaninta da waɗannan ƙasashe. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni dai wannan mataki ya samu mummunar suka daga ƙungiyoyi da kuma masu ruwa da tsaki a lamuran da suka shafi yaɗa al'adu, musamman daga sassan duniya, ba wai daga waɗannan ƙasashe uku kawai ba. A cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta fitar, matakin na daina bayar da visa da kuma musayar al'adu a tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashe ya fara aiki ne tun ranar 7 ga wannan wata. To sai dai matakin bai shafi waɗanda tuni suka mallaki takardarsu ta visa kafin wannan rana ba, a cewar sanarwar. Tuni dai ma'aikatar harkokin wajen ta Faransa ta sanar da ƙungiyoyi daban-daban da suka ƙunshi mutanen da ke da ƙwarewa a fagen musayar al'adu a cikin Faransa. A ranar 29 ga watan Yulin da ya gabata, Faransa ta sanar da dakatar da duk wani taimako da take baiwa jamhuriyar Nijar, yayin da ta ɗauki irin wannan mataki akan Burkina Faso. Alaƙa tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashe guda uku da ta ƙara yin tsami ne sakamakon juyin mulkin da aka yi a cikinsu.
Mahukuntan mulkin sojin jamhuriyar Nijar sun sanar da soke takardun fasfo na diplomasiya har guda 992, waɗanda mafi yawansu masu amfani da jami'an gwamnati da aka yi wa juyin mulki ne. Wannan mataki dai na ƙunshe ne a wata wasiƙa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta aika wa ilahirin ofisoshin jakadancinta da ke ƙetare, kuma 674 daga cikinsu ma'aikatar fadan shugaban ƙasa ne. Shugaban rundunar sojin Amurka da ke kula da Turai da Afirka, Janar James Haka, ya ce sun ci gaba da gudanar da sintiri da jiragen su na sama marasa matuƙa da kuma sauran jiragen soji a Nijar, waɗanda a baya juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ya tilasta dakatar da ayyukansu. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban kwamandan sojojin saman Amurkan a Afirka da Turan ya ce ci gaba da aikin nasu ya biyo bayan tattaunawar da suka yi da gwamnatin mulkin sojin Nijar. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ɗin daidai a watan Yulin da ya gabata, dakarun Amurka 1,100 da ke ƙasar suka killace kansu a sansanoninsu. Sai dai a makon da ya gabata ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce an sauya matsugunin wasu sojojin ƙasar daga sansaninsu da ke kusa da birnin Yamai zuwa wani sansanin sojin da ke Agadez. Amurka da ta mayar da Nijar a matsayin babbar cibiyar sansanin sojojinta da ta ɗora wa alhakin gudanar da sintiri ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙa masu ɗauke da makamai domin yaƙi da 'yan ta'adda, waɗanda a tsawon shekarun da suka gabata suka ƙwace yankuna tare da kashe fararen hula masu yawan gaske da kuma kai hare-hare kan sojojin ƙasashen waje, inda ko a shekarar 2018 sai da wasu da suke ikirarin biyayya ga ƙungiyar IS suka kashe sojojin Amurka huɗu da wasu na Nijar guda huɗu da kuma wani tafinta guda a harin kwantan ɓaunar da suka kai musu.
Harin 'yan ta'adda a Burkina Faso ya kashe mutane wato wasu fararen hula takwas, kamar yadda hukumomi suka tabbatar, kuma akwai yiwuwar adadin ka iya ƙaruwa. Bayanai sun ce 'yan ta'addar sun kai harin ne cikin wani sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin arewacin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa 'yan bindigar sanye da kayan sojoji sun nufaci sansanin 'yan gudun hijira tare da buɗe wuta kan fararen hular da ke ciki har na tsawon sa'a guda. Wasu ganau sun tabbatar da cewa bayan mutane takwas ɗin da suka mutu, wasu 10 sun jikkata. Shalkwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa rundunar sojin ƙasar ta kashe 'yan ta'adda 151 ta kuma kama 456 a cikin sati 2 bayan wani samami da rundunar ta kai a wasu sassa na ƙasar. Masanin tsaro a Najeriya Yahuza Ahmad Ketso ya yi mana fashin baki kan wannan batu.
Su waɗannan 'yan ta'adda da ake cewa an kashe ko an kama, abin da nake son masu saurare su sani, wato su fa dukkanin waɗannan masu aikata laifi babu wanda bamu sani ba, bamu san sunan shi ba, bamu san a ina yake zaune ba. Ita hukumar kuma ta san haka, kuma ta san mun san cewar ta san su, ta san kuma inda kowa yake zaune. In an ce da mu an kashe mutum kaza.
Ko an kama mutum kaza. Ai sai a fito mana da sunaye da hotunan waɗanda aka kama da waɗanda aka kashe. Irin waɗannan labarai na ƙanzon kurege wanda yake fitowa daga hukumomin tsaron Najeriya sun daina zama abin da mu masu bincike masana za mu dogara da su, domin ba ma dogara da wato farfaganda. Muna ƙara ƙarfafawa jami'an tsaron Najeriya gwiwa akan cewar su ci gaba da jajircewa don yin abin da ya kamata. Kuma idan ana magana ci gaba a faɗa da harkar ta'addanci, ai abubuwa guda shida muke son su fito su bayyana. Ƙauyukan da suke zagaye da birnin Katsina da ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi da Sabon Birni da Isa da Raba da Bukuyum da Anka, mu ga al'umma ta koma yanda yabanya ta yi kyau, mu ga an koma an ci gaba da noma. Kasuwannin da ba sa zuwa mu ga an koma ana zuwa.
Bangarorin da ke rikici da juna a Libya sun amince su haɗa hannu wajen taimakon dubban mutanen da mummunar ambaliyar ruwan ƙasar ta shafa a gabashin birnin Darna mai tashar jiragen ruwa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan da yana matsayin karan farko da ɓangarorin biyu suka amince da aiki tare kan manufa guda tun bayan farrakar su biyu bayan juyin juya halin ƙasar ta Libya a 2011. A daren Litinin din da ta gabata ne ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da ƙauyuka da dama a birnin Darna da ke gab da teku biyu bayan ƙaƙƙarfar ruwan sama da aka shafe daren Lahadi ana yi, wanda masana suka ce shine mafi yawa da Libya ta taɓa fuskanta a tarihi. Zuwa yanzu fiye da mutane 10,000 ne suka ɓace tun bayan faruwar ibtila'in, wanda ya kashe fiye da mutum 6,000, yadda ƙungiyar agaji ta Red Crescent ke cewa akwai tsammanin adadin waɗanda suka ɓacen su iya ƙaruwa saboda har zuwa yanzu hankula ba su nutsa ba bare iyalai suka yi ga gane 'yan uwansu da suka ɓace. Da na dai agajin ƙasashe ya fara isa ƙasar ta Libya. A ɓangare guda kuma ɓangarorin gwamnatin Khalifa Haftar da kuma gwamnatin da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya suka amince da aiki tare idan taimakon waɗanda iftila'in ya shafa.
Gwamnatin Maroko ta ƙaddamar da shirinta na samar da gidaje da kuma gyara gine-gine fiye da 50,000 da suka ruguje sanadin girgizar ƙasa cikin gaggawa. Kawo yanzu dai girgizar ƙasar ta daren Juma'ar makon jiya ta kashe mutane 3,000, sai wasu 5,600 da suka jikkata, musamman a lardin Alhuz inda lamarin ya fi kamari. Gwamnatin ta ce yanzu za a mayar da hankali wajen gina gidajen tafi da gidanka don suturta waɗanda ibtila'in ya raba da muhallansu a sakamakon tsananin sanyi da hazo da ake fama da shi. Baƙin da suka tsallake rijiya da baya lokacin da jirgin ruwan da suke ciki ya haɗari a gaɓar ruwan Girka a watan Yuni, ya yi kuma sanadiyar rasuwar ɗaruruwan mutane, sun shigar da ƙara a kotu inda suke zargin hukumomin Girka da ƙin kare rayukansu. Usman Ibrahim Tinau na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Waɗanda suka tsallake rijiya da baya lokacin haɗarin sun bayyana irin ukubar da suka sha lokacin tafiyar mai tsananin haɗari wajen rashin abinci da kuma ruwan sha kafin mummunan haɗarin ya rutsa da su. Masu gadin gaɓar ruwan Girka sun ce sun daɗe suna sanya ido kan tafiyar jirgin ba tare da ɗaukar matakin kai musu ɗauki ba lokacin da suke da tazarar mita 70 a tsakaninsu. Yanzu haka dai ana gudanar da binciken shari'a a kan lamarin, kuma yana iya kai shekara guda kamin a kammala. Mutane 40 daga cikin waɗanda suka tsira daga haɗarin ne suka maka gwamnatin Girka a kotu, kamar yadda ɗaya daga cikin mai magana da yawunsu ya sanar. Yayin da lauyoyin da ke wakiltar waɗanda suka ɓata kuma lokacin haɗarin suka buƙaci a tsamo jirgin da ya nitse. Sai dai wancan jirgin da ke ɗauke da baƙi tsakanin 400 zuwa 750 daga ƙasashen Pakistan da Syria da kuma ƙasar Masar ya nitse ne a gaɓar ruwan Girka lokacin da yake tafiya ƙasar Italiya daga Libya. Alƙaluma sun nuna cewa an yi nasarar ceto mutane 104 maza, yayin da hukumomi suka tsamo gawarwakin mutane 82, saura mutanen kuma babu wanda ya ji ɗuriyarsu.
Babban ɗan shugaban Amurka Joe Biden, wato Hunter, na fuskantar tuhumar mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba a gaban kotu, a wani abu da ake ganin zai iya zamewa babansa ɗan zani wajen neman takardar wato takarar zaɓen baɗi. Bayanai sun ce wannan shine karan farko a tarihin Amurka da ɗan shugaban ƙasa ke fuskantar tuhumar mallakar makami ba bisa ka'ida ba a gaban kotu. To yanzu kuma sai sharhi kan manyan labaran jaridar Aminiya.
To babban labarinmu na wannan mako ya taɓo haɗarin kwale-kwale da aka riƙa samu ne a Najeriya, da muka yi bincike muka gano cewa a shekara 3 da suka gabata haɗarin ya ci mutum 936. Ganin yadda abubuwan suka faru a kwanan, an yi guda uku a Adamawa, uku a Niger, ya sa muka tattaro.
To kuma ka tattauna da wani masani wanda ya faɗi hanyoyin da za a bi don a magance matsalar. Ko kuma labarin da ke cewa garkuwa da mutane na ci gaba da addabar al'ummar jihar Bauchi. 'Yan bindiga suna ta'asa a ƙananan hukumomi bakwai daga cikin 20 na jihar. Sai kuma wata tattauna da aka yi da Janar Zamani Lekwot, tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon kwamandan kwalejin horar da ƙananan hafsoshin soja to NDA, da ya bayar da bayani game da rayuwarsa aikin soja, sannan ya kuma faɗa abin da ya sani game da rikicin Zangon Kataf. Sai kuma dalilin da ya sa matatar man Dangote bata fara aiki bayan wata 4 kaddamar da ita. Akwai kuma Larab Gana, wato wata ranar Laraban ƙarshen watan Safar da ake aka canfa. Mun bi tarihi da asalinta al'adar Bahaushe kuma mun tattauna da malamai a kai. Akwai kuma ta'aziyar Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda muka sa wa Sheikh Abubakar Giro Argungu marayan da ya zama bajiman malami. Sai kuma tuna da muka yi akan tarihi da gwagwarmayar marigayi Malam Sa'ad Zungur, wato jagoran siyasar arewacin Najeriya. Sannan akwai yadda Hausawan Ibadan suke ƙoƙarin kawar da shaye-shaye da ayyukan mata gari a unguwarsu. Waɗannan suna daga cikin labaranmu na nan gida Najeriya.
To labaran ƙasashen ƙetare fa?
To daga ƙasashen waje kuma mun leƙa Libya ne, inda muka ɗauko labarin ambaliyar da ta hallaka mutum sama da 6,000 a wannan mako. Sai kuma yanke ƙauna da aka fara samu daga masu ƙoƙarin ceto mutane da girgizar ƙasar Morocco ta shafa. Sai kuma takaddamar kama jami'an Faransa a Nijar da aka sako shi jiya. Sannan kuma akwai yanke hulɗar soji tsakanin Nijar da Jamhuriyar Benin. Waɗannan su ne labaranmu na ƙasashen waje.
To akwai ɓangaren wasanni kafin mu je ga al'ajabi?
To a ɓangaren wasanni mun duba muhimman ayyukan jin kai ne da Cristiano Ronaldo ya gudanar a rayuwarsa ta harkar ƙwallo. Sai kuma dakatar da Pogba da aka yi kan zargin tu'ammali da ƙwayan ƙara kuzari a wasan ƙwallo. Yayin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta ce za ta kashe naira biliyan 14 a shekara ta 2024.
Lallai kuɗaɗen ba kaɗan ba ne ba. To labarai na ban alajabi fa?
To na ban alajabi kuma akwai wani mutum ne da ya kashe tsabar kuɗi har naira miliyan 12 a masa sutura ko kuma siffar da zai zama kaman kare. So an masa ya kuma yana har akwai hotonsa yana yawo kaman kare ɗin tare da mai masa rakiya.
Babbar magana.
Sai kuma wata kotun Turkiya ta ɗaura wani ɗan kirifto shekara 12,196 a kurkuku saboda ya gudu da kuɗaɗen mutane. Sannan akwai tsuntsuwa da ta yi tafiyar kilomita 10,000 ta ratsa ƙasashe 20 cikin kwana 49.
Cikin kwana 49.
Da tara, eh. Tun daga na Afirka ta yi sai ta tsallaka har ta nahiyar Turai. Sannan akwai wani hotel ɗin da yanzu masu ma'aikatansa gaba ɗaya mutum mutumi ne, wato robot. Daga mai karɓan baƙi da mai nuna maka ɗaki da sauransu. Sauran nan su ne labarun na wannan mako da kuma wasunsu.
So an gaishe da Nura Ado Suleiman a wannan tattaunawa da shi da Salihu Makera.
RFI.
Madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
A wannan makon shirin ya mayar da hankali ne kan fasahar dashen ciki da ake kira IVF ko kuma in vitro fertilization, wadda ke ci gaba da samun karbuwa tsakanin ma'aurata a sassan duniya, musamman ga matan da ke fuskantar matsalar ɗaukar ciki. Wasu alkalima sun nuna yadda zuwa yanzu aka haifi yaran da yawansu ya haura miliyan 12 ta hanyar amfani da fasahar ta IVF a sassan duniya, ciki kuwa har da wasu fiye da 15,000 a Najeriya, waɗanda aka yi da shansu a asibitoci 130 da ke sassan ƙasar. Hakan ya sanya mutuntuɓar ƙwararren likita a wannan fanni, Dr. Chris Danga na asibitin Nisa a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, wanda ya yi mana ƙarin bayani kan yadda ake amfani da wannan fasaha wajen dashen cikin.
IVF dai, to bambancin IVF da kuma na natural conception, lokacin ciki haka nan shine komai da komai na IVF ana yin shi a waje ne har tsawon kwana 3 zuwa kwana 5 kafin a maida shi a ciki. So maniyi namiji da kuma kwan na mace akan haɗa su haka nan a waje, a kyankyasa su, a saka shi a cikin wani abu ana kiran shi incubator, wanda yana nan yana kaman mahaifan kenan tsawon kwana.
Kwanaki 3 ko kuma zuwa kwana 5 kafin a mayar mata. Ba bambanci ko kaɗan. Bambanci kawai shine maniyi da kuma kwayan da Allah ya yi, saboda in namiji ya haɗu matan shi su haɗu a cikin abin da ake kiran fallopian tube, sai su kyankyasa, sai su dawo cikin mahaifa, sai su shirya a cikin ciki. To shine akwai kila akwai dan wani matsala haka nan wanda shi maniyi ba zai iya samun kwain ba in kwain ta sauka a cikin fallopian tube ɗin nan da suke, saboda kila akwai wani dan blockage ko kuma akwai dan wani cuta kan da ba zai sa su haɗu ba. To banga shi sa mutum zai cire maniyi nashi sannan a waje, sai ta kuma mace kuma a ja kwanta, in ta gama shan magani a cire kwanta haka nan a cikin dan tiyata, ba wani abu mai zafi ba ne, sai a haɗa su tare. Ba bambanci, don su likitocin da suke aikin nan ba wanda ya isa ya sa wani rai a cikin halittar da Allah ya yi.
A shekarar 1978 ne aka faro amfani da wannan fasaha ta IVF, wadda tuni ta fara samun karbuwa a sassa daban-daban, sai dai har zuwa yanzu akwai ƙarancin amanna da ita musamman a Najeriya. Batun da Dr. Chris ke cewa hatta tsakanin likitoci akwai bambancin wannan fahimta.
Lallai kam irin mutane ba su yarda da shi hakan nan ba, ko likitoci ma tsakanin mu akwai nan su wanda ba su karɓa ba, suna ce karya ne, suna ce karya ne, amma yanzu abun ya bayyano. Lallai kam da kuma wahalar da muke samu shine ma couples yadda ma cewa suna da challenge na fertility tun ba wajen mazan ba, amma sai daga baya don yawancin clinic namu mata ke zuwa, mazajen su ba su son su zo, sai dai ko su gan cewa Allah bai ba su aihuwa ba, sai su aure mata na biyu, sai su aure mace na biyu, su gan cewa kila na mace na ɗayan take da matsala. Amma lokacin ba a karɓa ko kaɗan, akwai kunya. Amma yanzu daban ne, yanzu ma ba kai ba kunya, suna murnan cewa bayan shekaru da shekaru cikin aure ba yara, sun zo sun yi IVF sun samu yara. So yanzu an karɓa wanga abun cikin society, cikin jama'a yanzu nan ba wani damuwa. To lokacin da muka fara dai zan iya kirgawa mutane guda biyu muka fara da, sai kuma bayan watanni haka muka kun samu guda shida, sai bayan shekara 2 hakan nan da aka zo aka gan cewa mun samu farkon bibi namu na IVF kuma lahiya lau take, ko yana nan Najeriya gan ko akwai matsala, amma da aka ganta cewa normal ba damuwa, sai mutane suka fara samun na confidence suna zuwa, sai abun ya zo ya karu daga 20 zuwa 50, daga 50 lokacin kenan, domin na tuna cewa daga mu sai wani waje a center a Lagos. To yanzu Dubai ne kuma muna cikin kirgawa har yanzu. Yanzu dai an karɓa kuma mutane na nan da yawa. Yanzu IVF centers da muka fara da guda biyu, guda uku a cikin Najeriya, yanzu sun fi 200.
Hajiya Khairat Suleiman uwa ce da ta samu haihuwa ta hanyar wannan fasaha ta IVF bayan shafi tsawon shekaru tana neman haihuwa, ta kuma yi mana ƙarin bayani kan yadda fasahar ta taimaka mata.
Gaskiya wannan IVF da aka fito da shi, ni ba abin da zan ce. Daga farko dai muna jin labarin shi, muna ta ganin abin kamar wani iri, amma ashe wani abun sai ka samu kanka a wannan situation din. A gaskiya wannan na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, ta taimaka min kunci da nake ciki, na fita daga ciki, daga yan uwa da abokan arziki, balle dangin miji da ba a magana. Alhamdulillah, wannan kimiyya ne da ta fita da ni, na yi ta, na ji daɗin ta, na samu 'ya'yana. Yanzu haka ina cikin kwanciyar hankali da ni da iyalina gaba ɗaya. Ni ta fama shekara da shekaru, don na sha fama daga gurin jama'a gaba ɗaya wanda suka manta cewa shi wannan aihuwa na Allah ne. Amma farko fitowar wannan kimiyyan da muna ta gani ya za a kai wannan abun, amma ashe sauƙi ne Allah ya kawo mana ita. Saboda haka ina kira ga duk wanda yake da wannan irin matsala ya je asibiti a duba shi, a gaya mishi me ya kamata ya yi. Da ikon Allah, ko bayi da shi, Allah zai bashi yanda zai, Allah zai bashi mafita. Amma gaskiya da tsada, amma kuma akwai.
Duk da yadda galibi ɓangaren maza ke nuna turjiya wajen amfani da wannan fasaha ta IVF a mafiya yawan lokuta idan an samu matsalar ta rashin haihuwa, amma wani mahaifi, Malam Nasir Sa'ad, na ganin ko shakka babu amfani da fasahar ba ta da wani aibu matuƙar buƙata za ta biya.
Ni na ganin duk wani abu wanda yake irin wannan, matuƙar an tabbatar da cewa halattacce ne, to ai ba dalilin da zai sa ba za ka iya rungumarsa ba, domin ai taimakawa ce ta a tabbatar da cewar haihuwar da ake nema ta samu. Wataƙila mace ce take yawan bari ko kuma ana ta samun matsala wajen zaman ɗa a cikin mahaifarta. To in za a kai shi wani waje a tanana shi ya iya nuna a haife shi, to kaga ai ba wani abu ne.
To duk da yadda ake da tarin iyalai da ke neman haihuwa haikan, har yanzu masana na ganin amfani da wannan fasaha wajen samun haihuwa ba abu ne da mai ƙaramin ƙarfi ka iya yi ba, musamman a Najeriya, lura da makudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen wannan dashi, inda wasu alkalima kan ce akan kashe kuɗin da yawansu ya kama daga miliyan 1 zuwa 3 har ma fiye. Koken da muka gabatar ga Dr. Chris Danga, ga kuma abin da yake cewa.
Kowa da kowa ya samu da ake faruwa yanzu na Najeriya, komai da komai, don komai da komai da ake a cikin IVF, ko kai ko ruwan ma, ko ruwan da ake amfani shi a cikin tiyata don a kinkisan kwan ma, ana kawo shi daga kasan waje ne, ba abun da ake yi shi a Najeriya. So saboda haka nan kuɗin karuwa yake.
Inda ce kuma abun da muke samu a Najeriya ne, ka ganin local ne. So sai ka shirya. Amma inda Allah ya taimake mu a Najeriya yanzu nan, banda private clinic, akwai government hospital wanda su ma suna dan sauƙi kaɗan, tunda gwamnati ta saka ɗan ƙananan kuɗin a cikin wanda ba za su caji mutane da yawa kamar da private suke caji mutane ba.
Wato kamar tallafi.
Kamar tallafi kenan, amma akwai bambanci kuma gaskiya. Kuma abun da an gaya ma mutane shine, in dai har kana nan da ranka kuma kana da niyya cewa kana son wannan abu, lalle kaman ka bi taimakon zai iya zuwa. Akwai wadansu ma wani lokaci wadansu asibitin da ke haɗa mutane ana wani bonanza haka nan don a sauka da kuɗin sosai in ka je.